Shugaba Trump ba zai iya juya Rasha ba, amma zai iya juya Ukraine yacce yake so. Ya yi matuƙar ƙaguwa ya kawo ƙarshen yaƙin nasu domin yana ɗaya daga cikin muhimman alƙawuran da ya yi a yayin yaƙin neman zaɓensa. Ya iya ƙoƙarinsa domin shawo kan ɓangaren biyu, amma abin ya ci tura. Yanzu kuma ya yanke wata shawara, matsewa shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky lamba. Ya buƙaci Zelensky ya duba yarjejeniyarsa da ya gabatar a wannan karo. Sai dai Zelensky ya ɗauke ta a matsayin wacce ta fifita muradun Rasha. Yanzu kuma da ya ga ya kasa shawo kansa, sai bullo masa ta bayan gida. Ya buƙace shi da a gudanar da zaɓe a Ukraine. Amma tambayar ita ce, mai yasa? To kafin dai ku ce kan bayani, ga wasu kanin labaran. Kaikayi ya koma kan mashekiya. Wasa da harajin da shugaba Trump ya riƙa yi bayan hawansa kan garagar mulki ya samo wa ƙasar Sin abokiyar dabun su hanyoyin samun kuɗaɗe fiye da tsammani. Kazalika za ku cewa ƙasar Faransa ta ce ita ta taimaki ƙasar Benin wajen daƙile yunƙurin juyin mulki a ranar Lahadi. Duk da cewa Benin bata ce komai ba dangane da hakan har yanzu. Labaran zamu tattauna akai kenan a cikin shirin namu na yau. Shin Ukraine za ta iya gudanar da zaɓe a lokacin yaƙi? Tambayar dai ta yi kama da abin da ba zai yiwu ba, amma shugaban ƙasar Volodymyr Zelensky ya ce shi a shirye yake, sai dai da sharaɗi. Amurka da sauran ƙawayensu na Turai za su ba da kariya da tsaro domin gudanar da wannan zaɓe. Amma ta ina ne wannan magana ma ta fara fitowa tukunna? Alamu dai sun nuna cewa ta fito ne daga Washington DC. Dalili, shugaban ƙasar Donald Trump ya fara buga alamar tambaya kan sahihancin mulkin Zelensky. Wa'adin mulkin ɗan kwamiti ya ƙare ne a watan Mayun shekarar 2024, amma saboda yaƙin da suke yi an kafa dokar ta ɓaci a Ukraine, kuma dokar ta ɓaci ta hana gudanar da kowane irin zaɓe. Shugaba Trump da ya ce shi ba jin daɗin hakan. 'Yan jarida sun masa tambaya game da har yanzu da Ukraine tana amfani da dimokuraɗiyya. Ku saurari amsar da ya bayar. Suna da kiranta da dimokuraɗiyya, amma idan har babu zaɓe na dogon lokaci, to dimokuraɗiyya fa ta fara disashewa. To wannan shine abin da ya tayar da hankali. Bayan kalaman na Trump sun fito, sai Zelensky ya ce to shi a shirye yake a gudanar da zaɓe a Ukraine nan da ranaku 60 zuwa 90, sai dai da sharaɗi. A shirye muke mu gudanar da zaɓe, amma ina roƙon Amurka da abokan na Turai su taimaka wajen samar da tsaro domin gudanar da zaɓen. Idan hakan ta tabbata, cikin kwanaki 60 zuwa 90 Ukraine za ta yi zaɓe. To tambaya nan ita ce, ta ne hakan zai yiwu? Da fari dai dole Ukraine ta canja wannan doka domin halatta gudanar da zaɓe a lokaci na yaƙi. Na biyu, kusan kaso 20 cikin 100 na yankunan ƙasar yana hannun Rasha. To ta ne mutanen da suke waɗannan yankuna za su kaɗa ƙuri'a? Fiye da mutane miliyan 1.500 ne suka yi gudun hijira zuwa wasu ƙasashen da ke gefe ko kuma ce ƙetare. Ta ne su ma ake son su kaɗa ƙuri'a? Na huɗu, dubbannan sojoji ne suke bakin daga. Ta ne za a iya dakatar da yaƙin har su samu damar kaɗa ƙuri'a? Bisa ga duba waɗannan abubuwa, mutane da dama sun ɗauki umarnin yin zaɓen a Ukraine a matsayin abin dariya. Zelensky ba wai shugaba ba ne maras farin jini a Ukraine, yana da farin jinin sa. Bincike ya nuna cewa kaso 63 cikin 100 na 'yan Ukraine suna son a gudanar da zaɓe ne kawai bayan yaƙin ya ƙare. Kuma duk da matsatsalin da ƙasar ke fuskanta, har yanzu Zelensky shine mafi farin jini daga cikin 'yan siyasa a ƙasar, wanda ya kama kan tambayar me yasa Trump yake matse lamba a yi wannan zaɓe. Amsa dai a bayan take, Trump na son kare Ukraine, sai dai ya sani sarai cewa ba zai iya tilastawa Rasha yin komai ba, da haka yana ƙoƙarin tilastawa Ukraine su bi umarninsa. Ya ce Zelensky bai karanta tayin zaman lafiyan da ya gabatar ba, shi yasa ya kasa fahimta. Ƙararra Trump ya fito ba ɓoye-ɓoye ya ce Ukraine ta rasa yankuna, kuma hakan gaskiya ne. Rasha na son Ukraine ta miƙa duk waɗannan yankuna na yankin Donbass. A yanzu haka Moscow ita ke riƙe da kaso 88 cikin 100 na yankin na Donbass, tana son sauran kaso 15 da ya rage. Sai dai dan kwamiti yaƙi ya nace cewa dokokin Ukraine ba su ba shi damar miƙa yankuna ba ga wata ƙasar. To a taƙaice dai ana cikin wata 'yan lokutan matsala da aka kasa shawo kanta. Trump yana matsewa Zelensky lamba, Zelensky yana neman goyon bayan Turai, Turai na goya masa baya, an gabatar da sabon shiri bayan sabon shiri, Rasha ta ki amincewa, Trump kuma yana sake matsa lamba. Wannan shine abin da ke ta faruwa mako bayan mako. Dan kwamiti ya gana da shugabanni na Jamus, Faransa, Birtaniya, ya tafi Italiya da Brussels. Yanzu yana shirya sabon shiri na zaman lafiya, sai dai karara Rasha ba za ta taɓa amincewa da shi ba. Da haka yanzu abin da ake buƙata shine sabon salo na warware wannan rikici. Trump yana buƙatar Turai ta goyi bayan shirinsa na zaman lafiya. Idan ba haka ba, zai iya watsar da Ukraine baki ɗaya fita harkarta. Idan kuma hakan ta faru, yaƙin zai kazamce. Ukraine za ta rasa dubunnan mutane kan dubunnan mutane. Sai dai kuma a maimakon shugaba Trump ya bi su da tattausan murya, a'a, ya buɗe muryarsa ƙarara yana suka su yadda ya dace. Da bakinsa ya furta cewa nahiyar Turai na lalacewa kuma ba sa aiki yadda ya kamata. Kuma za a iya cewa maganar tashi gaskiya ne domin alƙaluma sun nuna. Tattalin arzikin Turai ya yi ƙasa da kaso 25 cikin 100, wanda shine mafi yawa tun daga shekarar 1990. Kuma gaskiya ne cewa ƙasashen Turai sun rage ƙarfi, ba su da ƙarfi kamar ta.
Matsalar su ba wai bakin haure bane kamar yadda suka nace cewa. Shugaba Trump ya bayyana cewa matsalolin su ne al'ummar ƙasashen suna tsufa yayin da yawaitar haihuwa ke raguwa, ga kuma dogaro da suke da tsaron Amurka. Uwa uba ɗaukar kawunan su suke a matsayin tsofaffin manyan ƙasashen duniya. Idan shugaba Trump yana son ya kawo zaman lafiya tsakanin Rasha da Ukraine, dole yana buƙatar Turai. Idan kuma ya zaɓi barin Ukraine, to fagen daga shi zai yanke hukunci, kuma hakan zai yi muni fiye da tsammani. Da haka ana buƙatar shugabanni masu natsuwa da fahimta a fagen diflomasiya domin cimma matsaya a wannan rikici da ya kusa shiga shekara ta huɗu. Tun bayan hawa Trump kan karagar mulki, ya ƙudurci aniyar sauya tsarin kasuwanci na duniya, inda ya ɗiga ƙaƙabawa ƙasashe haraji ta ko'ina. Ya yi tunanin hakan zai tilasta wa duniya bin sharuɗa na Amurka. Amma daga baya gaskiya ta bayyana, yaƙin kasuwancin ko kaɗan bai aiki ba. A maimakon Amurka ta ci moriyarsa, wata ƙasa ce ta daban ke cin moriyarsa, wato ƙasar Sin. Sabbin bayanai sun nuna cewa kasuwancin ƙasar China sun ƙara kafa wani sabon tarihi na duniya. China ta samu ribar cinikayya sama da tiriliyan 1, tiriliyan 1 fa na dala, wanda bai taɓa faruwa ba a tarihi. Kuma hakan ma wai shekarar bata ƙare ba, domin bayanan da aka saki sun shafi iya watan Janairu ne zuwa Nuwamban shekarar 2025. Da haka kafin ƙarshen wannan shekara lambobin na iya ƙaruwa. Ƙasar Sin ta riga fitar da kayayyaki fiye da da, duk da tarar da aka riga ƙaƙaba mata akan kayayyaki daban-daban. Amurka ta ƙaƙaba musu haraji wanda ya sa fitar da kayayyakinsa zuwa Amurka ya ragu da kaso 29 cikin 100. Japan da ƙasashen Turai sun ƙaƙaba musu takunkumi, kai har da ƙasashe masu tasowa sun tsaurara matakansu na shigo da kayayyaki daga Beijing. Amma duk da haka darajar kasuwancin China na ƙara tashi fiye da tsammani. Amma shin ta ne Beijing ta samu wannan nasara? Tambaya ce da zamu duba ta domin samun amsa yanzu haka. Abu na farko shine matsalolin tattalin arziki da Beijing ke fuskanta a cikin gida, domin 'yan ƙasar sun rage kashe kuɗi. Mutane suna aje kuɗin su fiye da kashewa. Tattalin arziki ya ragu, aikin yi ya tsaya, kasuwar gine-gine ta tsaya cik, kamfanonin gine-gine sun ci bashi fiye da yadda ya kamata. A sakamakon wannan, kayayyaki suka daina tafiya a kasuwannin cikin gida, wanda ke nufin cewa kayayyaki a China sun wuce buƙatar 'yan ƙasar. Da haka da ta tashi sai ta yanke shawarar watsa su zuwa kasuwannin duniya. Wannan ya haifar da ƙaruwar fitar da kayayyaki na Beijing. Dalili na biyu, farashi mai rahusa. Motoci ne, sinadaran masana'antu, kayayyakin lantarki, na'urori da injinuka kala-kala. China na sayar da kayayyakinta a farashi mafi ƙaranci, sai dai me ba su wannan damar? Kuɗin ƙasar RMB ya rage daraja. An ce kimar RMB ta yi ƙasa da kusan kaso 30 cikin 100 idan aka danganta shi da euro, wanda ya sa kayayyaki na China suke da arha a ƙasashen waje. Duk da cewa akwai takunkumai, mutane sun ci gaba da sayan kayayyakin su. Kowa da ya san cewa Beijing babu abin da ba sa siyarwa, motoci na lantarki masu amfani da mai, kayan kai, komai China na siyarwa. Amma abin da ya fi tafiya a kasuwar a wannan karo shine motoci masu amfani da fetur. A shekarar 2020 sun fitar da ƙasa da miliyan 1. A shekarar 2025 kuwa sun fitar da motoci masu amfani da fetur kimanin miliyan 4.300, watan ya nunnunka har sau huɗu a cikin shekaru 5 kacal. Ƙasashen da suka fi siyan waɗannan motoci na Beijing kuma sun haɗa da yankin Latin America, kudancin Asiya, Afirka, Gabas ta Tsakiya da gabashin Turai. China ta gano sabuwar hanya na kaucewa takunkuman. Da farko idan ta fara kayayyaki ba za a kammala su a China ba, sai a tura su zuwa wasu ƙasashen a kammala su a can, kamar Mexico, kudancin Asiya har ma da Afirka, sannan a sayar da su zuwa ga kasuwannin duniya, har ma da ita kanta Amurka da take kin kayayyakin su. Domin hakan ya ba su damar kaucewa tarar da Amurkan ta saka. Masu magana dai suka ce mugu shi ya san makwancin mugu. Duk da ƙoƙarin da shugaba Trump yake yi na galabatar da China, har yanzu ke jin ragamar kasuwannin duniya. A yanzu China ta wuce da tunanin shugaba Trump. Duk wata hanya da zai kawo na ƙasa gare ta, ta san yadda za ta ƙaurace mashi, kuma gaba take yi ba baya ba. Wannan shi masu magana suka bayyana a matsayin ƙaiƙayi ya koma kan masheƙiya. Yanzu kuma bari mu wayo nan yammacin Afirka, inda za mu lika ƙasar Benin, ƙasar da ta kuɓuta daga wani ƙazaman yunkuri na juyin mulki a ranar Lahadin ta gabata. A yanzu kuma Faransa ta ce ita ta taimaka wa jamhuriyar Benin wajen daƙile wannan yunkuri na kifar da gwamnati. Jami'an Faransa sun ce su suka ba da bayanan sirri, sanya ido da kuma tallafi ga kayan aiki ga Benin. Rahoton ya kara da cewa shugaban ƙasar na Faransa Emmanuel Macron ya jagoranci wani shiri na haɗin kai, inda ya magana da shugaban ƙasar na Benin Patrice Talon, shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da shugaban ƙasar Sierra Leone. Sai dai har yanzu jamhuriyar Benin bata fitar da wani bayani ba kai tsaye dangane da ikirarin da Macron yake yi. Amma jami'an Faransa sun ce su suka tattara bayanan sirri sannan suka miƙa shi ga Najeriya. A bisa buƙatar gwamnatin Benin, Najeriya ta kai ɗauki da jiragen yaƙinta domin daƙile har-haren.
Le Nigeria.
Najeriya ta kawo mana ɗauki ta hanyar ƙaddamar da har-hare a ƙarshen ranar da jiragen samanta, inda suka yi nasarar dakatar da wasu motoci masu silke.
Engin blindé.
A ran Lahadin ne dai wannan al'amari ya faru. A cewar rahoton, an ji hare a faɗin babban birnin ƙasar Cotonou, birni mafi girma a Benin. Wata ƙungiyar soja ta shiga gidan talabijin na gwamnati tana mai bayyana cewa sun haɓar da shugaban ƙasar Patrice Talon. A wani jawabi da shi Talon ya yi ga al'ummarsa, ya ce hukumomin ƙasar sun yi aiki na gaggawa, kuma asalin hukumar sojin ƙasar ta tsaya a gefensu domin dawo da cikakken iko a 'yan sa'o'i kaɗan.
C'est le lieu pour moi
Ina mai yaba da kishin ƙasa da jajircewar sojojinmu da shugabanninsu, waɗanda suka kasance na jamhuriya kuma masu aminci ga ƙasa. Wannan jajircewa da haɗin kai sun ba mu damar kayar da waɗannan masu tayar da hankali tare da kaucewa mummunan abu ga ƙasarmu. Kuma wannan laifi ba zai taɓa wucewa ba ba tare da an yi hukunci ba.
Pour les personnes encore retenues.
Su dai sojojin da suka yi yunkurin wannan juyin mulki sun ce sun ɗauki matakin ne saboda tsaron Benin ya taɓarɓare matuƙa. Sojojin ƙasar na Benin sun fuskanci har-hare na 'yan ta'adda sosai fiye da tsammani. A watan Afrilu sojojin 54 ne aka kashe a yankin Arewa. A watan Janairu kuma manyan ƙungiyoyin da suke yankin sun kai hare-hare daban-daban a sansanin soji, inda suka kashe sojoji aƙalla 29 da ƙona sansanonin. Duk a lokaci guda Benin na shiga wani yanayi na sarƙaƙiya a siyasance. Za a gudanar da sabon zaɓen shugaban ƙasa a watan Afrilu mai zuwa. Shugaban ƙasar Patrice Talon ya yi alƙawarin sauka daga mulki bayan shekaru 10 akan karagar mulki da kuma ƙarfin iko. Masu suka sun ce faruwar yunkurin juyin mulki a watanni kaɗan kafin zaɓen na iya ƙara haifar da rashin kwanciyar hankali. Kuma hakan na faruwa ne a lokacin da guguwar juyin mulki ta karaɗe yammacin Afirka. An karɓa mulki a ƙasashe da ke makwabta kamar Nijar, Burkina Faso da Mali, haka a Gini da kuma Gini Bissau. Duk da tarihin juyin mulki tun bayan samun 'yancin kai a shekarar 1960, Benin ta kwashe tsawon shekaru fiye da 20 cikin natsuwa da kuma kwanciyar hankali. Hakan ma yasa ake ɗaukar ta matsayin ƙasa mafi kwanciyar hankali a yammacin Afirka. An yaba wa gwamnatin Talon bisa ƙoƙarin da ya wajen haɓaka tattalin arzikin ƙasar. Amma ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama na cewa ana danniya a fannin adawa na siyasa. To yanzu dai da zaɓen ƙasar bai wuce 'yan watanni ba kaɗan, masana sun ce babban ƙalubalen Benin shine magance matsalolin tsaro da siyasa a cikin gida ba tare da buɗe ƙofa ga rikice-rikice ba. A halin da ake ciki dai, gwamnatin ta Benin ta ce komai ya koma daidai kamar yadda yake da. Amma a yadda Benin ɗin ke ci gaba tafiya gaba, tambayoyi na ƙaruwa. Shin tashin hankalin da ya faru a ran Lahadi abu ne na lokaci guda ko kuma gargaɗi ne akan babban matsalar da ke zuwa a nan gaba? To masu kallon, duka duka dai na kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku iya cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayin ku. Kar ku manta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba bibiyan mu a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne naku ba shi cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a shirinmu na gaba. Shin ko kun san cewa Najeriya ta ƙara karya sabon rekod? A cewar hukumar NNC, a watan Yuli shekarar 2025 kawai, 'yan Najeriya sun yi amfani da data da ta kai yawan terabyte miliyan 1.100, wanda shine mafi yawa a tarihi. Dalili, 'yan Najeriya na sauya sheka daga 4G zuwa 5G domin samun saurin intanet. Amma duk da haka sayan datan na ƙara yin ƙasa saboda ta yi tsada. Amma shiga yanar gizo a wannan lokaci za mu iya cewa ya zama dole domin yana da matuƙar mahimmanci, wanda hakan ya tilasta mutane fara neman inda data take da sauƙi. Nan ne kuma MISVTU ya kawo ɗauki. MISVTU dai manhaja ce ta sayar da data mafi rahusa a kaf faɗin Najeriya. Data su tana da inganci da sauƙi fiye da na kowa, MTN, Glo, Airtel. Sannan za ku iya biyan bill ɗinku kama daga kuɗin ruwa, kuɗin wuta da dai sauransu. Za ku garzaya Play Store ko App Store domin sauke manhajar MISVTU akan wayoyinku. Rijista shi ya fi komai sauƙi. A nan za ka sa cikakken sunanka, sai ka zaɓi username, lambar waya, email, password. Daga nan kuma za su baka damar saita PIN na wallet. Idan kana son saka kuɗi, ka taɓa fund wallet, account number sai ka zaɓa. Bayan haka akwai ta babbar garaɓasa a gare ku. Ga mutane 20 ɗin farko da suka yi rijista suka sa aƙalla ₦200 a wallet ɗinsu, za su samu kyautar ₦500 biyar. Abin da za ku yi kawai shine ku rijista, ku sa ₦200 ko sama da haka, sai kuma ku turo min saƙon username ɗinku. Idan kana da sa'a, kina da sa'a, za ku samu wannan tagomashi. Ku yi amfani da manhaja MISVTU domin samun data mai inganci da rahusa. MISVTU taka ce, tawa ce, tamu ce gabaki ɗaya. Sai na gan ku.